Na'am.
Malam, ina gaskiyan abin da yake yawo cewa ka gwada ka ji daɗi game da abin da ya faru?
A to kuma wannan ma ai ƙarya ne, ba yadda ai mumini musulmi ya kashe ɗan uwansa ya ce ya ji daɗi, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai ni a tafiya na da nake, ko da wadda ba musulmi ba, in dai ba yaƙi ake tsakaninsa da musulmai ba, ba dan so a kashe shi ba, a kashe shi kisa na zalunci irin wannan, balle ko musulmi wadda iya ta taka ce dan bid'a ne, baka da ikon da ka ce masa kafiri. To kaga idan mutum musulmi ne, igiyar musulunci tana da tare da shi, sauran mutane da ba hali kuma ka kafurta shi, ba hali kuma ka ce da ka kyamace shi. Wannan duk sharri ne na mutane kawai. Dama ko ka san waɗanda akwai wadda su tarko suka kafa mini, ƙoƙari suke su samu kuskure na, su samu abun kamawa. Amma ba inda a ce wai musulmi a cutar da 'yan uwanka dan akwai bambancin aƙida tare da ku, ko kuma akwai bambanci, kai kana suna shi yana bidiya, ka ce kuma ka yi farin ciki da abin da ya same shi. To ai abin da ya same shi kai ma dai iya samun ka. Wadda haka wannan magana ta sharri ne. Mu ma mu musu jalje, muka ce Allah ya ji kan musulmi wanda ya mutu a wannan guri. Illa iyaka wannan taron da ake na sabon Allah na bid'a shine ce mutane su nisance shi. Dole idan ka mutum jaje ka gaya masa gaskiya, don ba a ɓoye gaskiya a lokacin da ake buƙatar ta. Wannan shine abin da na faɗa. Amma cewa ni ina farin ciki a wannan ƙarya ne wallahi. Allah ya san zuciya na ai. Allah ya san zuciya na. To jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.